Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya ilahu, kai zan sa farkon baitukan da zan shirya.
Lallai.
Rabbi agaza min, kar da ka ƙyale na kuskure hanya.
Lallai.
Kai daɗin salati kan
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا الله البركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau rana ta 12 da fara azumin Ramadan mai albarka, darasin ya ɗan dakata kaɗan tun ranar da tsammani ta da farko Ramadan. To yau cikin ikon Allah ga shi kan zan faɗa mishi da rana ta 12. Kuma cikin baka ranar 3 ga watan Afrilu. To, ina da tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya daga na ƙasar Mexico ta hanyar social media, yake tambaya daga cikin ɗaliban ka ne yake malam, yana da ƴa da take ciwon kai duk lokacin da ta azumi, kuma ciwon kan sai ya tsananta ya ta zazzaɓi zafi har tsawon kwana 3. Shi ne sai yake tambaya menene hukuncin azumin ta, cewa za ta yi ko kuwa in ta samu lafiya, amma dai har yanzu akan magani ake.
To asalin azumi, shan azumi ne Allah ya fiye ce mana menene hukunci. ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. A gane, duk wanda ba shi da lafiya ciki, aw ko kuma yana cikin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, kwanaki ƙididdigaggu lasaftattu su zai yi amfani da su ya rama abin da ya ci a wasu kwanaki. To idan ka ga ita wannan ƴar uwa da ba ta da lafiya, ba magana cewa gaskiya ba. Abin da ke kanta shi ne za ta rama lokacin da Allah ba ta kawai. Dan ban ga dalilin cewa ya ce a ce ramuwa za a yi. Muna roƙon Allah ba ta lafiya Da kuma kare ku a wannan ƙasa mai nisa da ta da inda musulmi suke.
Amin.
Allah ya tsare al'umma a
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya saka da alkhairi. Yake cewa ɗaliba ce, malam, zan iya sanya tufafi zani mai hoto na mutum, sannan na ɗora hijabi a kansa na yi sallah, ya halatta?
A cikin Sahihu Muslim, mala'ika Jibril ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya zo daidai ɗaki na Aisha, sai ya ga wato ainihin tasawur, hotuna a jikin labulen suna da kwalliya. Sai ai Jibril wanda ya mayar da shi bai shigo ba saboda ya ga tasawur ala Qur'an, hotuna a cikin labulen, cire. Masawur kenan, wato hotuna musamman na abu ne aka so daidai iyawa musulmi ya nisanci ta'amuli da su, musamman a cikin tufafi. Yau zamani ne masu canza da yawa. Shi yasa muna fuskantar jarabawa iri-iri a wannan zamani. Ta fuskar ci gaba da aka ce a samu ci gaba. Hotuna ko'ina, abubuwan da kake so ya ke cikin da ake ko kusan bin kai. Saboda haka idan har tufafin kila ake kika saya ne kyau amma da kuma kika sa, kika sa za ki sallah, sai kika ɗauko mayafi ya rufe shi da kuna ta aikin. To an tana ba da shawara duk lokacin da tufa za ka sa, ai ba ka su bari ke da wata halitta. Cikin wani zai so na shi kayan sallah da hoton su ko tattara ko Allah. Muna da mutunci wannan. Amma dangane da tambayar ki, idan har kin rufe wannan abu kike sallah da sauran sai ko ta karama kin yi Sallar sai dai ba shi ne abin da ba zai ɗauki hankali kuma zai kauce ma karantarwar doron shari'a. Allah ya dace da mu.
Ya ƙara fahimta. Assalamu alaikum warahmatullah. Ɗan uwa yake cewa malam, limamin mu da yake mana sallar tarawih raka'a uku yake yi ya sallama. Sai aka samu wani ya zo bai sallar gida ba, sai ya bi shi. Da ya yi sallama sai ya ce shi ya yi sallar gidansa gida. Malam, yin raka'a huɗu a tashi guda da sunan tarawih ya halatta? Shi kuma wancan bawa yaya sallar sa take?
Ita ibada tana da sharaɗi. Farko tukun sai idan ka sami dalilin an ce a yi. Mutum ne kawai ɗauki tsintsiya ya dinga share maka mata cewa ma ya ta ina maka aiki cikin kasa. Kuma yana tsammanin ka biya shi kai za ka biya shi. Ashe abin da nake cewa aiki sai an ce ka yi. Azumin nan malam ne ce ga shi nan ko Juma'a idan nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila kenan wannan Ubangiji ne. Wa atimmu al-hajj wal umrata lillah samun hajji da umra Allah ne ce. Saboda ibada farko tukun sharadin kafin ta an ce ka yi da yake. Na biyu, yaya kai a abu dole sai ka ɗauko samfurin ibada da shugaban halitta Muhammad. Shi Allah ya zaɓa, shi Allah ya wanke, shi Allah ya darje, ya tace, ya aiko shi don ya bayani. Kenan idan kai addini ba ta samfurin karantarwa shi ba, sai ka wahalar da kanka. Wannan ne amsa kuma ne ƙara samu. Na uku, ko ka samu dalili ba, ko ka yi da annabi ce na uku, ko sai ka yi dan neman yarda. In kai dan ka burge ya kawai so ku riƙe wannan shi ne ibada ke nan ba. Umarnin an ce ka yi da annabi ya kuma ka yi dan neman yarda. To sai mu dawo amsar kana cikin wannan sharaɗin na biyu. Ya aka ce sallar tarawih idan ka samu cewa raka'a huɗu ne kuma zuwa a tashi. Saboda ya yanzu kai ake bin ka bashi wanda kai ne ga dalili ko ka to an kai mutu. Kuma ka tarawih za ka yi ta ne salatu layli masna biyu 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 raka'a biyu. Kuma sannan raka'a takwas za ka yi a tsinci mafi inganci wuturi uku 11 hadisi na nan. Suna ganin za ka yi sama da haka ko da raka'a ko da yadda aka yi ma ba ya karatu. Amma mutum da aka yi ko da nan kan wannan adadi takwas, sai dai kada wani ya mayar da cikin kamar yana wato ka zuciya kik kik waɗanda suka yi suka da ko suka yi da alamtar da zuwa wasu. Ai da aka ce kada kuma aka kan lokaci mai tsayi musamman kila da dare. Yana abin da nake cewa waɗanda suka yi din da wanda ya ƙarfafa ainihin ko ni ban ce shi ya tafi akan doron sunnar annabi ba. Karɓa da rashin karɓa ba nan ba na da Allah shi. Amma ƙa'idar Allah ya bi doron karantar annabi. Dai annabi da Allah ya aiko sai aikin ya dace wa ma ata rasul ne. Na biyu, shi wanda ya bi shi da zimmar bai shayi na fahimci. To ya halatta mai farilla ya bi na fahimci. Don dole ka kai ga wannan masala sai mu ya halatta. Dalilin hadisin Mu'adh, hadisin shahararre ana cikin wannan. Mu'adh bin Jabal yakan je masallacin Annabi a sallallahu. Ba ne idan ka san Madina, kuma ai Allah ya sa ka san unguwannin sahabbai a wannan lokaci. Za ka iske sahabi masallacin Annabi na wannan masallacin Annabi gida misali. Sahabi yana da gida misali a kan ƙasa. Ko gida nan cikin Daurawa, nan cikin ko gida cikin Hausawa sai na ke ta kusa da masallacin wata, amma haka zai tattaki ya zo masallacin Allah. Kar ka manta, ba su da ba su da sai ya rage ta wani imanin ne imanin tura su da musu an gizo ba wani inda hali mutum ya hau dabba. To a shi kenan abin da nake cewa a wannan gaba, haƙuri ka bi abin da aka karanta da kai shi ne zaman ka. Mu'azz zai je sallah a masallacin. To amma mutanen unguwarsu, Mu'adh bin Jabal ko suna wani mutum ne, suna jiran shi ya je gun Annabi ya dawo ya ja su sallar isha. Wannan sai ya je ya bi Annabi sallallahu alaihi sallar isha da shi aka yi isha. Kuma ya koma unguwarsu ya wuce ya kuma ja su sallar ita da isha. To da Allah ana lisha ko a daidai? To dole ka yanke hukunci wacce ce lishe yanzu kai a ce ka zaɓar mishi wacce ce kake so. Ai wanda ya da Annabi shi ne in sallah tare da Mu'adh ya sallah. To dole ne ka ɗauka wanda ya da Annabi nan ita ce wanda zai so Allah zai samu. Ya zama sallah ta kawo shi. To me ce ya matsayin kuma yin ya nafila ce? To in ba nafila ce kuma haka ce. To yaya hukuncin su da suka yi sallah a bayan shi za su nafila ce? Daga nan malamai suka ce a to mun fahimci a shi ya halatta mai farilla wa mutum. Kun gane? Haka ba aka sai mata.
Wancan kwandon layin ba, na manta da Allah kan tura min shi ya koma kan
Kuma haka bisa wannan shi limamin nan da ku ya raka wa magana da abin da ba da wani cikin masala a gaban nafila ya yi a gani, amma su ne suka yi farilla suka yi sallah su yi.
wayar shi.
Ba ka cewa kuma kuskure, domin ai a wannan sallah da ake sallah Mu'azu kuma sai ja doguwar sura,
In tara daga canza layi na canza shi.
sai wani yaro sai yanke sallah. Ka san irin ka sallah da masa sallah ka daɗe muna jiran ka san ka kawai sai yanke sallah.
Na ajiye shi a kwamfuta.
Sai da aka ce da Mu'azu akwai matsalar munafiki. Sai ce ni kuma sai magana ta je kan sai su Mu'azu ya ce da za su san wane ne munafiki ne. Malam shahada ya samu. Allah ma wannan shahada ne na kayan kare, kayan gwal ba na kare ba ne. Munafiki ba ne. Amma mai faru sai ce Mu'azu da yawan tunani ka rangwanta cikin sallah a bakin shi dogon hadisi. Amma magana ita ce, annabi ya ce da shi, dan me kuka bi shi yana nafila ko na farilla? Wai ce muku rashin samun wannan hani shi tabbatar mana da legality da halarci na mai nafila ne na farilla. To sai dai matsalar ya danganta ga wanda ba su da fiƙihu na addini, iyaye.
Yana kan kyamara na juya shi.
Shi yasa wani lokaci suka tambayi ka kalli mutum abin da ko ya taɓa kana iya magana saboda kila ƙwari da fiƙihu na hankalinsu.
Na juya shi. Na mai shi kangon. Ok, na ce. Sai ka ƙara da Allah.
Labarin mutum da ya ce yaƙin musulmi Umar, tsoho ne mutumin, ya ce a ba shi dama su kwanta su shimfiɗe a shimfiɗa ɗaya da matar shi da azumin Ramadan da ran tsaka katau. Umar ce je kai. Ah, malam, sai ga wani saurayi sabon aure, saurayi ɗanye shataf, shi ma ce ko zan samu? Ce ba za a baka daman ba, kai ban da kai. Sai ce ya ka ba wancan ne waje ta aishi dattijo ne, akwai balagar ƙwaƙwalwa tare da shi, kai kuma yaro ne, akwai ɗanye-ɗanyar ƙwaƙwalwa. Ka je ka ce ka shimfiɗa da amaryarka, Kana budurwa, tana budurwa, kana budurwi kai ma, wai matsala za a samu ai. Sai ce ba zai yi ba. A shekenan kaga malamai sukan ce akwai kiyaye hali na wanda kake ba da fita ga wani shi. Turaka a taƙaice sallar shi ta yi, mushkilar ita ce to shi wancan mutumin nafilar da ta yi, na gaya muku nan kuma a hannun Allah yake, ya dai saba sunna, amma waɗanda suka bi shi da zimmar sallah suke ta farilla, sallar ta wuce. Dalilin mu ya halatta mai farilla ya yi koyi da mai nafila, haka aka san haka. Amma in dai da zurfin fahimta, in dai da ganewa, in ba ku ban sai rikice bai gane ba. Allah ya sa an fahimta.
Yawa suna fatan alheri.
To mun gode, Allah ta'ala ya saka muku alkhairi saboda fatan alkhairi, Allah ya tara muku alkhairi. Wallahi saboda mutunta wannan majalisi namu, ɗazu ina airport a Abuja, jirgin ƙarfe 10 ya kamata ya maido da ni gida, haka suka bani a cikin abin da su. An yi checking ɗina, na shiga wurin da ina jira ƙarfe, duk hankali na yana kan wannan majalisi mai albarka. Kawai sai suka ce sai ƙarfe 6, ce ƙarfe 6 da fa yanzu ina can kenan. Haka kawai. Kuma a ka'ida in har ma kun canza mutum tafiya ba kukan turo sako ba, to ba su yi ba. Ba na son ci jirgi kaza kare zama kamar a ce mala ya kashe mana kasuwa, to ban kashe ba, amma ku gyara halinku. Haka duk ake yawanci matafiya a jirage, kawai a kashe maka tafiya ba gaira ba dalili. Kai idan baka je ba a hukunta ka, su kuma su kashe, su yi canceling, a yi diverting din, ba inda za ka yi kuka misali. Wannan muna kuka ga waɗanda abin ke hannunsu, wannan zalunci kuke, ya kamata ku gyara. Ce ni ba zan iya zama sai wannan lokacin da kuka ce ba. Na fita daga ainihin a wurin da aka ce an yi checking din, sannan kuma ga kayana kun riga kun yi checking din shi. Nace, "I come to claim my baggage, give me back my baggage." Ku ɗauko ba mu sai. Nace wallahi sai kun je kun nemo, ni gida za ni, ko motar haya wallahi zan yi shi da tafi gidan, tafi Kano yau. To cikin ikon Allah, to akwai ɗaya jirgin da dama na riga na yanke tikiti, da na kira su a gida. Ɗaya daga cikin yaran mu na Muhammad, yaron albarka, ɗanan phase 3 ne, ce maza maza ka je ka duba mu. Sai aka sami akwai ainihin tikiti na a jirgin Max, wani zan faɗa tunda shi abu ne mai kyau ko. Suka tsara komai kuwa, malam akwai jirgi 12:30, na ce kamar in yi su don godiya, zai taso daga Yola ya tsaya ko wuce gida. Na ce kun tabbatar? Suka ce dahir tabbas. Suka ce tabbas. Na ce to ku ƙara cajin da za ku ƙara caji. To abin da nake cewa abu ne muhimmi, masu sana'ar da ta shafi al'umma, ku ringa mutunta wanda kuke harka da su. Ba daidai ba ne kawai ku zauna ku tsara jirgi kaza a ɗauke shi a canza shi, aka yi raba dalili. Ƙarƙari ku turo saƙo, "We regret inconvenience because of kaza kaza kaza, operational reason." Kullum operational reason. Kai baka da operation, kai naka kai misali. To ya kamata su gyara. Ya kamata ne a ce akwai hukuma mai suna Consumer Protection Agency ko kuma Consumer Right Protection Agency. Suna ne ai haƙƙin waɗanda suke hawa jirgin nan ko mota ce misali. Ku gyara, ba daidai ba ne. Kuma na gaya musu, "Sorry sir, sorry." Ce no, sorry, ku canza min jirgina kuma ku buɗe min tikiti na, zan hau jirgin duk lokacin da yake so, kuma ko kobo ka ku ce in biya. Ku gyara abin da kuke yi. Inda uzuri da larura larura. Yanzu misali ko aikin hajji ne mutanen mu suka tafi, sai kaga jirgi na haya kawai, sai kaga an karkatar da jirgin an kai shi wata ƙasa. Alhaji ya ƙara aikin haji, yana son ya dawo gida, duk ya matsu. Haka za a dangwar da shi, bawan Allah miskini a Jidda. Guzuri ya ƙare, tun ma ana kawo sabil hasabilin shi kanshi ya ƙare. Ba daidai ba ne, takura ma al'umma ne, bai kamata ba. Allah ya kawo gyara a yanayin ƙasar mu. Wannan ɗaya ne kaɗan ne cikin matsalolin Najeriya da muke fama da su. Allah ka gyara mu, ba mu da ƙarfin gyarawa sai da ƙarfin ka rabbal alamin. Tambayoyi sun ƙare ko? Barakallahu fikum. Bismillah. Wa iyyakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار، وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Idan ba mu mance ba, muna maganar kissar Ƙabila dawa Jamil. Ƙabila ya kashe ɗan uwan shi Habila. A dalilin rigimar sai ya auri ƙanwar ɗan uwan shi Habila, kuma abin da mahaifansu Annabi Adam da Hauwa suka ce za a yi, Ƙabila ya ƙi, ya yi taurin kai, ya ƙi biyayya ga uwa da kuma uba. Har haka ta kai shi ga kashe ɗan uwan shi na jini Habila. To kaga wannan matsala ce. Har ya furta ya ce la'aqtulannaka, wallahi zan kashe ka. Wannan babbar magana ce. Shi kuma ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Yau Allah yana karɓar ibada daga masu tsoron Allah ne. Yace da shi in ka miƙa hannunka litaqtulani ma ana bi basitin ilayk liaqtulak, ni ba zan kashe ka ba. To na faɗi wannan ne in kulla alaka tsakanin abin da ya kasance baya da wannan aya dan kusan inda magana ta taso. Araftum? Tayyib. To a nan sai shi Habila ce inni uridu an tabu abi ithmi wa ithmika. Dama ni tunda kace za ka kashe ni, buƙatar ina son ka koma ka yi dakon zunubi na da zunubinka. Dan duk wanda ya kashe wani ba da dalili, ba da lasisi na uban cewa a kashe wani ba, to ko wanda ya kisa ɗin fa zai tafi lahira da ƙatoton nauyi, shirgin nauyi na bala'i. A fatawar Abdullahi ɗan Abbas, duk wanda ya kashe rai mumini ba shi ba rahamar Allah, ɗan wuta ne har abada. Ra'ayin Ibn Abbas ke, ko da sahabbai sun saba mai, amma dan ka san munin laifi. Kuma me ne kisan kai, me ya zafi? Shi mai kisa inda ya haƙura da ƙasashen ya mutu in lokacin shi yayi, ko kuwa? Da aka suka ce law sabara al-qatilu lamata al-maqtul. Mai zumunin zai kashe wani da ya haƙuri, ya haƙuri da ya mutu. Sannan kai da kai kisan zauna kar ka mutu. Afa in mitta fahumul khalidun. Allah ce dan ka mutu ya manzan su za su dawama ne? Ba zai dawama. Kuma duk tsiyar shedar dai da kwaɗan duniya fa kawai. Dan haka ne mun faɗa a baya, duk kisan kai da ta kasance a duniyan nan, ɗan Annabi Adamu na farko yana da kamasho na laifi har kiyama ta tsaya. Ta wani bala'i ya wuce wani. To mu faɗaɗa maganan, ta yi wani ba kisa yi ba, amma sai ya janyo raba wani da hankalin shi. To ai kamar ka kashe shi. Ka san zamanin nan, a yi sihiri, a yi tsafi, a yi wace tsiya ce, duk wani tarkace na shi da kai mai imani ka san aikin banza ne, ba zai taɓa komai ba. To amma jairai suna yi, wanda ka ba musulmi ba ne, wanda ya sai da tsafi ba musulmi ba ne, ko shakka ba. Wallahi akwai labarin da ya zo min a ɗaya daga cikin makabartunmu. Bari ku ji irin ƙazantar da ke cikin al'umma. Mai gadin makabarta ne, ba sai na gaya muku wace makabarta ba ce. Labarin ya zo ku ne na hasso biyu. Suka ce sai ga wata mace da wani mutum sun je ɗaya daga cikin makabartunmu a nan Kano, a billah. Bayan binne gawa, sai ashe mutum matan nan da wani mutum direban suna nan waje na jiransu a mota, ita sheda ne da wani yaro sun je sun tona kabarin. Sai suka ga takarda, shi masu gadon suka tona suka ga abin da ke rubuce: ya Allah, yanda ka raba wannan mutumin da duniya, ka raba wane da wance a matsayin mata da miji. Suka kama sunan, sunan na nan a bakina ma ba zan gaya muku ba.
Da suka fahimci an gane, ta ce kai zo mu tafi, suka ruga da matar da shedanin suka mota suka tafi. Wayan da ka raba wannan mutumin da duniya, to ka raba tsakanin wane da wance a matsayin mata da miji. To kuma sai mai kafirci da shedanci da jahannamanci da ibilisanci da jahimanci, me zafi haka shi ku ba wuta ba? Ta yaya za a yi a ce irin wannan na faruwa cikin al'ummar musulmi a zauna lafiya? Shirka ƙarar. To kuma sai ku ƙara tsiyarku tsaf, Allah bai abin da kuke so ba, kuma ga zunubin a kanku. In Allah ya ga dama sai biya muku buƙata don ya riƙe ku da kyau, ya kama ku da kyau. Allah ka tsarkake imanin. Saboda haka ko da kisan nan na raba mutum da rai ne, to akwai abin da akan yi sai ka iske ma suka ce gara mutum ya mutu, to amma da shi dolo hankalin ya tafi, ba zai mummuru ba misali. Amma asalin aya tana magana ne akan magana kisa. Yace burina inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashab, dan ka kasance cikin ƴan wuta. Menene zunubin shi? Ithmihi. Malam Abdullahi na Gwandu, Allah ji kan maza, dan gaba larabin Hausa, a cikin tafsirin shi Kifayatu Du'afa Sudan, ƙarƙashin wannan aya da ina mutala sai yake cewa bi ithmi ay bi kaunika asaita abawaik, saboda ka saba ma babanka Adam da mahaifiyarka na Hawwa. Shine zaka ɗauki, zaka yi kayan zunubi na da zunubin ka na kiwa iyaye da sace da kuma hasada da ta ci zuciyarka. Haka Abdullah na Gwandu ya fassara. An gane ko? Dan ka kasance cikin ƴan wuta. Wa zalika, haka din kuma shine jazaa'u zalimin, sakamakon azzalimai. Shi zalunci yakan zo ana nufin ma shirka ne, domin inna shirka la zulmun azim. Aina lalle shirka zalunci ne babba. A cikin aya mai lamba 13 kenan, sura mai lamba 30, suratul Qur'an 31. Har sahabbai suka ce ya Rasulullah, to waye cikin mu baya zalunci? Domin Annabi Luqman cewa ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Ya kai dana, kar ka yi shirka fa, shirka zalunci ne gagarumi. Suka ce ya Rasulullah, cikin mu wane ne ko baya zalunci? Ce ba wannan zaluncin ake nufi ba. Zaluncin da Allah yake nufi wato shine kaza kaza kaza, shine wanda ainihin inna shirka la zulmun azim. So da haka shirka zalunci ce. Mutum ya maka aiki da ya cancanta ka biya shi kuɗi na ladan aikin shi, ka riƙe mai, zalunci. Ka hana 'ya'yanka ilimi na addini tun da ƙuruciya, lokacin da suke lokaci ba su girma kamar ka da rigimar duniya ta rikitar da tunaninka ba, ka hana musu nan damar, zalunci. Ka ɗora makanka jin kai kafi kowa, ka zalunci kanka da kanka, inda asalinka tsartuwar maniyyi ne, kuma za ka zama nama ga wata dabba a ban ƙasa. To me na jiji da kai? Na'am, bima shedan zalunci kai. Hatta dabba ka zo yanka ta, ka ɗauko wuƙa ba ka wasa ba, ka dinga gigarawa a wuyanta, ta wahala jagam ta mutu a lankaɓe, ka zalunce ta. Tunda Allah ya rubuta a yanka ta, shikenan, wa sauƙaƙa a huta a wuce wurin. Wal yuhidda ahadukum shafrata wal yurih, kuntuna hadith. To kenan zalunci yana da wato fuskoki da yawa. To amma a nan da ya ce wa zalika jazaa'u zalimina, kasancewar ka zaka shiga wuta saboda abin da kai ya kai kabila, wannan shine sakamakon azzalimai. Allahumma ajirna min adh-dhulm. Ka karanta aya ta gaba, fa tawwa'at nafsuhu qatl akhi. An gane ko? Sai zuciyar shi sai ta zunguro shi, ta sauwaƙe masa kashe ɗan uwan shi. Hasada ta ci zuciyar, rashin da'an yayi yawa.
Sai ciwon yayi muni har ya kai ga ya kashe Qabil dan uwan shi. To menene? Suka ce babban ciwon, ciwon hasada. Kuma al-Imam al-Ghazali yana cewa hasada ta kasu gida uku. Kashi na farko na hasada shine hasada mai wannan ciwo din. Farko tukun menene hasada? Suka ce burin gushewar ni'imar da Allah ya ma wani bawa, ka bukaci ta gushe, to hasada ke. Allah kare mu daga ita. Yace ta kasu gida uku. Na farko, mutum yayi shi mai hasadan yayi burin gushewar ni'imar koda shi bai samu ba, a dai ta warwatse kawai, baya so ya ganta gun mai shi. Wannan ita ce mafi muni, ina ma ka samu ya amfana da kai. Na biyu, hasada kashi na biyu, mutum yayi burin gushewar ni'imar da Allah ya yi ma wani dan shi ya samu. Na uku, baya fatan ni'imar ta rabu da wanda aka sha zamanta, amma bai da afi shi ba, shi dai kullun ayi canja rasu. Haji bala'i. To in ka ce dole sai an yi daidai, yo ko ya sun kama ba daidai ba ne. Dole a fika, dole ka fi, dole a yi daidai da kai. Haka mai duka ya tsara halitta. Ka ce ba haka ba, ka ɗauko muganka bala'in da zai sai dai halaka ka. Allah ya kyashe, Allah ka kare. To shi Ƙabila daga cikin bala'in da mai wannan hasara, dan me ba za a bashi labuda ko layufa ba? Rigima ce akan mace. Sannan wata matsala anan zaka fito da ita. Wasu ƴan uwa sun tambaye ni daga Kaduna yau kusan shekara, kusan wata 7. Suka ce akan dan Allah ka ba mu amsa. Akwai wani kirista da muke tattaunawa da shi, sai yake cewa a ƙur'anin ku muke ai gashi Allah ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Allah na cewa ma nansakh min aya, ai duk aya da muka shafe ta ko muka mantar da ita, za mu kawo irinta. Ko sai suka ce wannan kiristan sai ce da su, to ya za a ce kuma Ubangiji ya saukar da aya kuma ya shafe ta? Da bai san ba ta dace ba ne ya shafe ta? Kaji suka ce ta wallahi mu mun rasa amsa mana ta WhatsApp. Ta ya za mu tunkaro su da abu da mai sauƙi wallahi. Ni ma ku tsaya tuntuɓi cikin malamai. Sai ga shekhin malami a Sheikh Mustapha Al-Adawi, fitaccen malamin hadisi a Misra, ikon Allah sai ne ka cibis da amsa da ta haska kamin hanya. Sai ce Ubangiji ya saukar da hukunci, ya shafe hukunci, ya kawo wani, kana nufin Allah na mantuwa? Sai malami ke cewa menene hukuncin mutum ya auri kanwashi a yanzu? Kai tsaye haram, saboda ayar hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum har zuwa ƙarshe. To amma ai da izinin Allah ne kuma ƴaƴan Annabi Adam suka auri kannansu. Nace to ku gaya ma shi wannan mai wannan tambayar, zai auri kanwashi ko a Kiristanci? La, wannan ana kiran shi incest. Incest, auren dangi, kanwa, ya a ofin. Nace to Allah tabaraka wataala a farkon rayuwa ya halatta haka, yanzu kuma ya shafe. Kai mai tambayar akan wannan shafen kuma kake rayuwa yanzu nan, in ba ka baje ka aure kanwarka. To ku gane amsar ko? Nit amsa ta fito. Tunda yanzu kai ba za ka aure kanwarka ba. A farkon duniya an yi haka, Allah ta'ala ya shafe. Hikimar shafewa, Allahu a'lam, abinda suke kira tamarrun. Allah ya san jiya, ya san yau, ya san gobe, ya san goben gobe. Domin huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Araftum? Saboda haka yace haka ta faru ne, sai ya yunkuri ya kashe ainihin dan uwan shi.
Faqatalahu, sai kuma kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shine kisan kai na farko da ya faru a ban kasa. Fa asbaha min al khasirin, sai ya waye gari cikin hasararru, rubusassu, masu rubushi. A tsohuwar Hausa in ka ce rubushi, ita ce hasara mai muni. Ai a kasuwanci yayi rubushi, mana ya samu kasawa ke. A jarrabawa ya gamu da rubushi, duk ya tashi da F F F ga rubushi ke. Allah ya kashe mu da rubushi. Babban rubushi, mutum ranar lahira ya tashi a ce ba shi da komai na lada sai shar. A'udhu billah, a'udhu billah. Faraka sai ce da shi sai ya waye gari minal khasir, daga cikin masu hasara. Na'am.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Na'am.
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
Ya salam.
فأصبح من النادمين.
Wannan ita ce aya mai lamba 31 daidai a cikin wannan sura ta biyar, suratu Al-Ma'ida. Fa ba'atha Allahu ghuraban, sai Allah ya aiko da, ko kace ya aika da, ba aiko ba, ya Hausa. Sai Allah ya aika da ghuraban, wata hankaka. Ghurab, hankaka, yabhathu fil ard, hankakar na shawaki a ban ƙasa, ya bincika nan, shine yabhathu fil ard. Amma ita shi wannan hankaka fa Allah ya aiko shi ne da sako, liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi, dan ya nuna mishi shiwa. Domin an ce da ya kashe dan dan wannan, sai ɗauki gawan aka fada, ya rasa yadda zai da gawar. La ilaha illallah. Kisan kai na farko, ya kashe dan uwan shi Habila, ya sanya gawar a kafaɗa, ya rasa yaya zai, tunda ba fara biso ba a lokacin, ba fara binne gawa ba, yaya zai yi? To sai Allah ya aiko da, ko ya aika da hankaka, don hankakar ya nuna mai kaifa, yanda yuwari zai binne sau'ata, gawar akhihi, dan uwan shi. Waye dan uwan a nan? Habil. Jamil. To shikenan, qala, sai Qabila ya ce, ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab fa uwari sawata akhi fa asbaha min nadimin. Sai ce ya kai cona, inji shi, ya wailata. Wato aka ce sai ya ga hankaki biyu sun zo sun kaure da fada, ɗaya kashe ɗaya. Ah, sai riƙe gawar yana kallon hankakar, yana kallon scenario. Ya ga hankakar da ya kashe ɗan uwan shi, ya sa minqar bakinsa yana cika, sai ga ya buɗe ƙasa, sai ja gawan ki, sai rami ya kuma tudu. Sai ce to yanzu hankaka ya kuwa Allah wadaina kuwa, don ya ce ya wailata, ya kai cona, yanzu na kasa zama kamar hankaka. Allah kai ne Allah sarkin iko. Hikimar kenan. Ya ce ya wailata, Allah wadaina, kai cona, yanzu a ajastu, a ce na kasa an akuna mithla hadha, a ce in zama kamar wannan hankaka din, fa uwariya sau'ata akhi, in ya bizne. In ka ce sau'a shine gawa ke sau'a. Me yasa aka kira gawa sau'a nan? Saboda abu ne da baka son ganinta, ma'ana a tsiraici. Idan aka ce mutum ya mutu, to wanda zai wanke shi ana so ya zamanto mutum ne mai amana. Ko da kaga wata jirkita ko canji a jikin, ba sai ka zo ka faɗa, kai ma za ka mutu. Saboda mutuwa ba sa wace. Suna cewa bayan mutuwa Ko da awa nawa ne, wani abu da suke kira rigor mortis, likitoci sun fi musan me suke nufi. Wai yakan zo sai ka iske jiki ta fara Allahu akbar, sai kankame, sai kumbura, shikenan kuma an tafi kenan. Ashe makasudin jikinka na nan kyamkyam saboda sinadarin numfashi. Ka ɗauki iskar oxygen ka ba da carbon dioxide, respiratory system. Watakila wannan shi riƙe maka babu wannan misali. Kuma abin da zai baka al'ajabi cikin hukuncin Ubangiji ya ƙara maka imani. Yanzu na mutum zai kwanta a waje inda zai shekara yana bacci, baka ganin ƙuda sun cika masa jiki gaba ɗaya. Haka ne? Amma yana mutuwa. Wa ya sanar da ƙudajen su zo? Inna fi zalika la'aya. Yanzu ko sauro ne range-range mai ramake ta, da ka kwanta sai ya fara jin ƙanshin jini a jikinka, sai ka ya fara kawo maka hari. Mugu ya aka yi haka? Halittar Allah. Hadha khalqullah fa'aruni madha khalaqa alladhina min dunihi. Allah ce ga halittar nan, nuna min abin da waɗanda ba Allahn gaskiya ba suka halitta in kun isa ku nuna min. Ma'ana hankaka ya nuna mai samfuri salo yanda zai iya binne ɗan uwan shi. Saboda fa asbaha minan nadimin, sai kasance daga cikin masu nadama. To ita nadama ba ta da amfani lokacin da ɓanna ya kasance ai. Yanzu ko shedan ne Allah yana faɗa a cikin sura mai lamba 59 ko ya ce kama thali shaytani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Baka ba ne? Fa kana aqibatuhuma annahuma fi an-nari khalidain fiha wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Allah ya ce misalin mu ci gaba ko mu tsaya? Misalin shedan ne. Shedan sai ya rudi mutum ya ce da shi kafirce, da zarin ya kafirce sai ce ba ni ba kai. Ya riga ya tura shi a ramin halaka. To haka abin yake. Da haka kullum mu ci gaba da neman tsarin Allah daga sharrin shedan. Aya ta gaba malam.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Na'am.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Min ajli zalik, min a nan menene aikinta? Min suna kiranta min ta'aliliya. Min takan zo a Arabiya a ma'anoni kamar biyar, kalura kamar ba na nufin iyakansu ba kenan, amma bisa yanayi na takaitawa. Min takan zo li'ifadati illatil fi'il, min lil illa. Domin Allah ta'ala ce min ajli ay li ajli zalika kenan min tufidul illa, dan abu kaza min ɗaya kenan. Min takan zo amma ta fa'idantar da inda aiki, daga inda aiki ya faru. Misali, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar da bawan shi da daddare daga. Kenan kaga min from tana fa'idantar da inda aiki ya fara. Dukkan da wannan da yawa a Qur'ani. Biyu, min takan zo amma tana fa'idantar da ɓangaranci, wani sashi ne.
Misali, wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilay. Wa min, daga cikin ahlul kitab kenan, wani ɓangare nasu, ko ba haka ba? Yawwa, a taƙaice kenan min takan zo a ma'ana ta huɗu ko ta uku kenan. Na'am, tana fa'idantar da abin da suke kira bayani, tana bayani ne kawai. Misali, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah ce daga Qur'ani muna sakar ka ɗauka sashin Qur'ani ne magani, sashi ba magani. A wannan ba min tabi'idiyya ba, ana kiranta min bayaniya, tana bayani ne. In ba haka ba, Qur'ani magani, kun gane? Sannan kuma min takan zo tana fa'idantar da me? Asali, origin. Misali, min ha khalaqnakum, daga ƙasa muka yi ku. Min na nufin asali ne. Kamar ka ce haza khubzun min sha'ir, wannan biredi ne da aka yi daga alkama. Kenan min na fanta. A takeice irin wannan da matuƙar muhimmanci, saboda in ka tashi fassara ka san wace unguwa za ka wannan lafazi. Min ajli zalika, saboda haka kenan min wace iri ce? Na'am, ta'liliya ne. Saboda wannan abin da ya faru na kisan farko da ɗan Annabi Adamu ya ma ɗan uwan shi, katabna, muka kafa doka, ala bani Isra'il, ga banu Isra'il, annahu, cewa man qatala nafsan bi ghairi nafsin, duk wanda ya kashe rai ba da rai ba, aw fasadan fil ard, ko yayi banna a ban ƙasa, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, kamar ya kashe dukkanin mutane. Rai da babu dalili ka taɓa ta. Wannan babbar aya ce da ke ƙara korewa musulunci tuhumar da ƙarya, wato masu ƙarya, mujirmai, kafirai, maƙiya Allah suke liƙa musulunci addinin kisa ne da kaza kaza saboda son zuciya. Wannan aya ta 32 cewa ta yi duk wanda ya kashe rai ba da dalili ba, nafsin Allah ta'ala ce, ko kafiri ne kai ka busa mai rai, mutum ne kamar ka. Duk halittan da Allah ya yi mutum a jiki, ya yi ma wanda yake ba musulmi ba, ba ka fi shi ba sai in ka fi tsoron Allah. Ka fi shi ne domin akan kafirci yake. Kuma kin sai ka nuna tausayi, ka ja shi zuwa ga musuluncin da lafazi mai kyau, la'alla ya shiryu. Saraka addinin musulunci na gaya ma duniya, duk wanda ya kashe rai ba da rai da Allah ya ce a kashe ba, annan nafsa bin nafs, ko ba da wannan babu justification, haka kawai. Awo ko mutum ya yi ɓanna a ban ƙasa, ɓanna nan duk abin da zai wanzar da rayuwar mutane ka rusa musu, rusa gidajensu, ruwansu ka lalata shi, abincinsu ka kashe su. To wanda ya wannan, to kamar ya kashe dukkanin ɗan adam, ya yi abin da suke kira genocide, kisan ƙara dangi. Wa man ahyaha, duk wanda ya dalilin rayuwa, ɗorewar walwala ta rayuwa, to faka annama ahyan nasa jami. Shi yasa akwai wani limami da yan manta ba, ina jin har kyauta ya samu ko a United Nation ne lokacin rigingimin nan tsakanin Kirista da Musulmi, Allah ka zama da mu lafiya, ya ba da kariya ga Kiristoci da yawa. Kun tuna labarin limamin nan? Ya samu yabo irin abin da baka samu haka su su yau musulmin kuma. Dan ci ba, amma ba irin wannan yanayin ba, tunda ba mu samu kuna ku limaman da suka samu yabo na kare rawukan musulmi a naku yankunan ba. So kenan wake cike da rama, wake son tausayi kenan misali. E ba a rasa na kirki, ana samun na kirki cikin musulmi, ana samun karkatattu. Haka dukkanin mutane ma akwai na kirki, akwai kishiyanka. Allah ka sa duk mu na kirki. Araftum? Suraka faka annama qatal nasa jami'a wa man ahya faka annama ahya nasa jami'a. Walaqad ja'atuhum rusul bayt. Hakika manzanninmu sun zo zuwa gare su Banu Isra'il da sauran ƙabilun da suka wuce, bil bayyinati, da hujjoji, thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Sannan bayan haka da yawa cikin su a bayan ƙasa maɓarnata ne, masu israfi ne, masu aikata aiki ne na laifuffuka. Allah ka tsare mu daga aikata laifi. Lokaci yayi ne? Tayyib, bayan uwa masu girma, za mu tsaya nan aya ta 32. Za mu tashi da idan Allah aya 33 gobe. Allah ka albarkace mu cikin Qur'ani, ka sa ya cece mu, ya zama jagora gare mu. Majalisin tafsiri ya sami ziyara daga majalisar agaji ta ƙungiyar Jama'atu Ɗalbi da Iqamatus Sunna, ɗalibanmu, 'yan uwanmu daga birnin Zazzau, ƙarƙashin jagorancin kwamandan su discipline Malam Hassan. Tashi ka gaida al'umma. Discipline. A ce ka gaida mutane. Ko kana tsakanin Kanawa kana jin tsoro ko? Bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
‘Yan uwa ɗalibai masu albarka, ina mana majalisi fata alkhairi. Kamar yadda muka sani, insha Allah malam yana Kano, yana ina? Yana Zaria. To mu ɗaliban shi ne a Zaria, muka kawo masa ziyara, mu gaishe shi, mu ziyarce shi, mu ji tafsir da muka kwana biyu ba mu ji ba. Wannan shi da ne sa muka taho. Muna fatan Allah ya ƙara mana lafiya. Mu da muke sauraron karatun dukkan mu, Allah tara mu a gidan aljanna. Malaman mu dukkan su, kamar irin su malam, kamar yadda nake gani kuke ganin shi haka, tsakanin da Allah, lungu lungu, sako sako haka muke shiga da shi. Ƙauyukan da baka tunanin malam zai tafi, haka za mu gayyace shi ya shiga cikin lungun nan da sabara da kargo. Alhamdulillah, ya yi mana wani darasi. Za ka ga ƙauyen da ni ba zan iya cin abincin wurin ba, amma shi sai a bashi abincin, sai kuma mu ci. Sai na gane, a'a, to wannan wata irin da'awa ce. Ai ya nuna ma yana tare da su. Saboda haka duk inda ya shiga ka gana cewa, to malam, yaushe za ku dawo mana da malam? Yaushe za ku dawo mana da malam? Me hikimar cin wannan abincin? Sai daga baya ban taɓa tambayar malam, sai na gane ashe ni da ba na cin abincin kamar ina kyamar su kenan. Da kuma na ga malam yana ci ma sai na fara ci, sai na ga sun fara jin daɗi. To wannan ɗaya ne daga cikin hikimomin da malam ya koya mana. Muna roƙon Allah saka masa da alkhairi. Kuma ina malam albishir, a yanzu haka gayyatan da ke hannuna naka sun kai guda 10 na lungu-lungu, sako-sako. Ina kan hanyar tahowa nan ma ake ƙara turo manta sun karfa ka manta da maganan malam. Amin. To malam, akwai gari na wanda ina roƙon wa'azin farko ya zama anan za a yi shi insha Allah, shine cikin garin Kwangila. Sun gayyace ka lokacin ba mu samu zuwa ba, to amma wannan yanzu ina kan hanyar sun kira ce insha Allah a gaban yan uwana ɗalibai za mu roƙi malam. Malam, muna roƙon insha Allah wa'azin farko ya zama a Kwangila aka yi mana shi. Ko mata ko maza, dole ka so mu tara maka, ko a yau ka ce gobe za ka zo, insha Allah ka tada mu mun tara. Allah saka malam alkhairi. Dukkan mu Allah tara ba gidan aljanna. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To Allah ya saka alkhairi, Allah ya karɓi addu'arka, sai dai kayi abin da suke cewa ka sai da kifi. Selfish. Wannan selfish ko? Tunda shi ya fara magana unguwar shi da nan za a fara. Ita amma so so ne, amma son kai. To shi ya yanzu nan. Komanda Hassan, Allah ya saka alkhairi, kuma yan uwa sun yi farin ciki da ziyara, Allah ya mai da ku gida lafiya. Yan uwa, lokacin da za mu tsaya kenan, in Allah kai mu gobe kamar da aka saba. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. نسألك اللهم إيمانا صادقا، ولسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وبطنا صابرا، وتوبة نصوحا قلب يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Bana yi muku albishir ba, bana ba ku shawara ba, bana nuna muku hanya ba wacce za mu tsira.
Watan Ramadan wata ne mai tarin falala da albarka, kuma a cikinsa ne Allah ya saukar da Alkur'ani mai tsarki ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Annabi ya kasance mafi yawan kyauta a cikin mutane, sannan yana ƙara yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadana lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa domin su karanta Alkur'ani. A don haka ne makarantar da ta shahara wajen yada ilimin addinin Islama tare da tarbiyyar yara da kuma yin da'awa cikin sauƙi a zamanance, wato Abu Yasir Institute TV, masu yada shirye-shiryensu cikin harsunan Hausa da Turanci, ta ɗauki gabarar kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai tsarki daga manyan shehunan malamai na Najeriya
wanda suke gabatarwa a garuruwan Kano, Bauchi, Adamawa, birnin tarayya Abuja, Kaduna, garin Jos, Katsinan Dikko da kuma Sakkwata birnin Shehu da sauransu.
Ina masu sha'awar bawa Allah rance su samu ninkin baninkin a lokacin da za a biya su? To maza ku hanzarta ku saka tallafin ku a makarantar Abu Yasir Institute TV. Allah maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa da taimakon addini, kuma wannan tallafi da za ku bayar zai ƙarawa wannan makaranta ta Abu Yasir Institute TV ƙarfin gwiwa wajen cimma burinta da samun nasarar yaɗa tafsiran daga manyan malama sama da 20 da suke gabatarwa a wannan shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 2023 miladiya. Kaɗan daga cikin tafsiran da makarantar Abu Yasir Institute TV za ta dinga haska muku a shafukanta na YouTube da Facebook sun haɗa da tafsirin Sheikh Balalau daga masallacin Dobeli, Jimeta, Yola a jihar Adamawa, sai kuma tafsirin Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga masallacin Umar bin Khattab da ke hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ke Utako a birnin tarayya Abuja, sai kuma tafsirin Alkur'ani daga masallacin An-Nur da ke Wuse 2 Abuja tare da Sheikh Farfesa Isa Ali Pantami, tafsir daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum tare da na Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, duk daga jihar Bauchin Yakubu a tarayyar Najeriya, sai kuma tafsirin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da yake gabatarwa a masallacin Sheikh Jafar da ke Tudun Murtala a birnin Kanon Dabo. Sannan muna tafe da tafsirin Dr. Jabir Sani Mai Hula wanda yake gabatarwa a masallacin Farfesa Yahaya Gwandu a sabon unguwar Arkilla, jihar Sokoto. Tafsirin Dr. Bashir Abdullahi wanda yake gabatarwa a masallacin Pam 1, unguwar Utako, Abuja. Tashar Abu Yasir TV za ta kawo muku tafsiri daga masallacin Sahaba tare da Shehun Malami Muhammad Ibn Uthman. Haka zalika akwai tafsirin Sheikh Bashir Aliyu Umar daga masallacin Alfurkan da ke Nasarawa GRA tare da tafsirin Sheikh Lawan Abubakar Triumph daga masallacin Bacirawa. Akwai tafsirin Sheikh Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya. Muna tafe da tafsirin Dr. Muhammad Munir Ilyas wani gabatarwa a masallacin Nigeria Air Force Base a birnin Jos da ke jihar Plateau. Akwai kuma tafsir daga Markaz Imam Bukhari Rijiyar Zaki tare da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo. Sai kuma tafsirin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake a masallacin Juma'a na Unguwar Jeka da Fari a birnin Gombe. Akwai tafsirin Sheikh Nasir Abubakar Salihu wanda yake gabatarwa a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Salamatu Institute, unguwar Ma'azu, Kaduna. Haka zalika dai daga jihar ta Kaduna muna tafe da tafsirin Dr. Nasir Yahaya Abubakar Birnin Gwari wanda yake a Nurul Islam Institute, 'Yan Tukwane by Zango Road a Tudun Wada, Kaduna. Sai kuma tafsirin Dr. Yakubu Musa Hassan wanda yake gabatarwa a masallacin Kofar Kaura a jihar Katsinan Dikko. Tafsirin Dr. Tajuddin Muhammad Adigun OON a masallacin Zone 3 Abuja. Tafsirin Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI wanda yake gabatarwa a masallacin Abu Huraira a jihar Sokoton birnin Shehu. Tafsirin Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu wanda yake gabatarwa a masallacin Galadanci a garin Birnin Kudu a jihar Jigawa. Ba iya tafsiran malamai maza kawai Abu Yasir Institute za ta dinga kawo muku ba, har da tafsirai daga bakin manyan shekunan malamai mata. Idan kuka kasance da Abu Yasir Institute TV, za ku dinga kallon tafsiran malamai mata irin su Malama Zainab Jafar Mahmud Adam daga masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya da kuma Malama Ruqayya daga masallacin Khulafa'ur Rashidun, duk a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. A don haka ne makaranta Abu Yasir Institute TV ke ƙara neman taimakon ku ya bayin Allah, ku zuba tallafin ku. Sannan za ku iya yi mana liking ko ku danna link ɗin da ke ƙasa a cikin sashin description, ku danna ƙararrawa ko ku duba donation page na Abu Yasir Institute TV domin ku ƙara musu ƙarfin gwiwa don samun nasarar yaɗa waɗannan tafsirai cikin sauƙi domin ilmantar da 'yan uwa musulmai da ke jin harsunan Hausa da Turanci a ko'ina a faɗin duniya. Suna yin da'awa ga waɗanda ba musulmai ba domin su gane gaskiya su karɓi addinin Islama. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ya kuma ba da ikon tallafawa, amin.
A wani arashi na musamman, makaranta Abu Yasir Institute TV ta dukufa domin samun muku da tashar YouTube da ta koyar da yaran ku ilimin addini da tarbiyya a cikin harshen Hausa da Turanci mai suna Abu Yasir Islamic School. Domin ƙarin bayani sai ku kira +1 336 232 8438 ko kuma 08028276308. Wannan saƙo ne da makarantar Abu Yasir Institute TV ta ɗauki nauyin kawo muku ta hannun shugaban makarantar Muhammad Abu Yasir.